Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Farin Wata, kashi na 6 na marubuciya Fatima Muhammad Burin, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Da ƙarfi ta rintse idanuwanta, hawaye na zirarowa a fuskarta. Haka kowa ke mata gani ko? Me zai kawo ta nan in har ba kaddara ba? Me aka yi aka 20,000 da Hajiya ke bata a wata, wanda ita karan kanta ba amfanuwa take da shi ba, tunda akawun ɗin mama ke turawa? Suna can suna jin daɗin rayuwa cikin arziki da gumin mahaifinta. A hakan ba su gode ba suka turo ta aikatau, suke kuma kwashe kuɗin. Ita tana nan tana shan wahalar rayuwa, ko ɗari na karan kanta ba ta da shi. Gashi yanzu har wani yana mata kallon mai kwaɗayi, yana zagin iyayenta da suke kabari, ban ma san halin da take ciki ba. Kallon kina cikin rahama ta biya Simin da shi, wacce ta haura sama a guje tana kuka. Dan da ma tuni ita ma Ummi ta shige a fusace. Ta san ba shi kenan ba sai Ummi da Yasmin sun ci ubanta akan abin da ya faru. A hankali ta furta, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Jiki a sanye ta fice ita ma zuwa baya wurin su Indo. Cike da ƙunar yake driving ɗin. Wani irin haushin iyaye masu turo 'ya'yansu gidan wasu aikatau. Su kuma suna can suna bacci hankalinsu kwance ba tare da sun san wani hali ɗansu yake ciki ba. Wani irin abu ne hakan? Ba dole a sami yawaitar fyaɗe ba. Da irin hirar da Sahar ke mishi na yininta a gidan ba ji yake ba, sai dai ya amsa mata da mm ko a'a. Har suka isa gida ran shaɓaci yake. Zaune suka samu Zahira a falo tana kallon TV. Duk da rabin hankalinta yana ga tunanin wayarta da kuma midiya ɗinta, wato abokanta. Sahar ce ta shigo a guje tana oyoyo. Ita ma tashi ce tana oyoyo baby. Sahar ta rungume ta. Dan kallon shi ta ce, "Welcome." Sai da ya dan kalle ta ya ce, "Na gode. Abincin fa yana dining." Dan kwaɓe fuska ya ce, "Na koshi, na ci a gidan Adda Sumayya." Ba tare da ta damu ba ta ja Sahar zuwa kan dining suka ci jollof ɗin spaghetti da ta yi. Suna gamawa ta miƙe ta tura Sahar ɗakin ta, ta haɗa ta da kayan wasa kan ta wuce ɗakin mijinta. Hakuri ta bashi duk da shi nunawa ke kamar ba ta da laifi, ba ta yi mishi komai ba. Abinka da mata da miji nan da nan suka shirya kamar ba su taɓa faɗa ba. "Bulki, Ummi na kiran ki," cewar Khalil yana kallon Bilkis da ke duba wani littafi da ta ɗauko cikin kayanta na Islamiyya. Indo na zaune tana wankin uniform ɗin su Khalil ɗin. Yayin da Baba Lami ke gefenta tana gyaran shuwaka. Duk da yayin da gabanta ya faɗi, haka ta yi murmushi ta ce, "To gani nan zuwa." Sai da ta sauke ajiyar zuciya bayan tafiyar Khalil kan ta miƙe ta nufi cikin gidan gabanta na faɗuwa. Duk da yadda take jin haushin kalaman Ayan a ranta, hakan bai hana ta jin daɗin yadda ya nuna wa Yasmin ya aiki ma suna da yanci da daraja. Saboda yanda kullum suke mata maganganun banza da kuma dukanta. Daga su kuwa har Hajiyar duk haka suka ɗauke ta. Ayan kuwa ta yi alkawarin duk randa ta gan shi sai ta bashi amsar maganar shi saboda sako iyayenta cikin maganar da ya yi. Hakan ya ɓata mata rai. Da wannan tunanin ta tura ƙofa. Hajiya da sallama a bakinta gaban sufar da Hajiya ke zaune ta karasa ta zube gwiwoyinta. Mika mata wayarta ta cike da yatsa na fuska. Karɓa ta ta ce, "Hajiya, me zan yi da ita?" A arzike ta ce, "Ubanki zaki da ita. Yar iska fitinanniyar yarinya, sai ka ce kaska, kin liƙe mana a gida, kin hana ni zaman lafiya. Da ba don uwar ɗakin ki wata bace, na rantse da baki kwana a gidan nan ba yau." Sala da ke gefen Ummi ta ce, "Allah Ummi, ke kike biye wani hakurin da ita wacce take riƙe da ita take yi? Ni wallahi na tsane ta, bana son na ganta a gidan nan, kawai ki kore ta. Ki duba fa har yanzu a Yasmin kukan wulakancin da ya aya ne mata ta sanadiyar wannan ballagazar take." Ummi ganin har lokacin Bilkis bata sa waya a kunna ba ta ce, "Wai har yanzu baki makala waya a kunnen ki ba ne? Sai na miƙe na tattaka ki." Da sauri ta sa waya a kunne, daga ɗaya ɓangaren ta ji an ce, "Isasshiya hamshakiya, wato dai ba za ki bar ni hankali na ya kwanta ba ko? Duk da ba ma gari ɗaya." Cikin rawar murya da azababbiyan tsoron mama ta ce, "Mama, ina yini?" Cikin fada ta ce, "Mamo, na ce mamo, ki je ki nemi uwarki a can inda take.
Dan ni ban haifi lalatacciya fitsararriya ba. Rantsa idanuwanta ta yi tana jin yadda mama ta ci gaba da surfa mata bala'i. Ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe ta ƙarasa da kuma na rantse da Allah, duk randa kika kuskura kika yi sanadiyar aikin nan, sai dai ki nemi gidan wani uban, ba nan ba. In kuma kina tunanin wasa nake yi, ki gwada ki gani. Sai na kwantar da ke a ƙasa, na yanka ki kuma in kwana lafiya. Tana kaiwa nan ta kashe wayarta. Jiki a sanyaye ta miƙa wa Hajiya wayarta, idanuwanta sun yi mugun rinewa. Ranta ba abin da yake sai suya. A hankali ta miƙe ta fita, tana jin Sala na ci gaba da zaginta. Direct ɗakin ta nufa saboda ba za ta iya komawa wurin su Indo ba. Tana zuwa ta zube ta hau kuka mai matuƙar cin rai. Yasmin ce ta tafi bayan ta gama riska kukan bakin ciki ta nufi kicin saboda ta ba ma Grace umarnin dafa mata noodles. Ganin ba kowa kicin din yasa ta nufi baya saboda jin dan maganganu. Har ta sa baki za ta yi wa Indo magana, ta ji ta ce, "Baba, ko me ya ajiye Bilkisu har yanzu? Naga kamar fa har yanzu bata dawo ba." Baba ce ta ce, "Ni ina zan sani Indo, muna nan fa tare da ke. Kila wani aikin Hajiya ta saka ta. Ni duk tausayinta ya cika mini rai. Ga rashin lafiya tana yi." Indo ta ce, "An yi abin da ke ban mamaki da ita. Abin da yake bani mamaki da ita, wai jininta baya son fulawa. Ki duba fa ki ga yanda ya fitar mata da kuraje akan fuska. Abin ba kyan gani cikin kankanin lokaci." Za ta yi magana suka ji gyaran muryar Yasmin, da sauri suka waiga. Ta kalli Indo ta ce, "Ke, ki kira min Grace, ki ce mata ta dafa mini noodles da kwai ta kawo min." Da to Indo ta amsa tana miƙewa. Cikin wani irin murmushi na mugunta Yasmin ta haura ɗakin ta ba tare da bata lokaci ba, ta ɗauki wayarta ta bada oda na fulawa daga wani shagon sai da fulawoyi da ke nan Jimeta, inda ta faɗi kalar da take so. A take ta musu transfer har da transport na wanda za a kawo mata. Bayan minti 50 har ma ta fara cin indomin ta aka kira ta, tana ɗaga aka ce ai sakonta ya iso. Dai address ɗin da kika bayar muna nan. Cewa ta za ta turo a amsa, da kanta ta leka ta kwala Indo kira, ta ce ta kira mata Bilkisu. Bangaren su ta nufa ta kira Bilkisu, daidai lokacin ta daina kuka amma idanuwanta sun yi luhu-luhu alamun kukan da ta sha. Indo da mamaki ta kalle ta ce, "Bilkisu, kuka kika yi haka?" Ta ce, "A Indo, har kin gama aikin?" "Iya, Anti Yasmin ce ta ce a kira ki." Mikewa ce ta fita zuwa ɗakin Yasmin ba tare da ta kalle ta ba ta ce, "Je kike da akwai saƙon da aka kawo min, ki karɓo." Da to ta amsa tana mamakin Yasmin ce ta sako haka kuma fa bata mata komai akan abin da ya faru ɗazu ba. Da wannan tunanin ta isa gate, ganin wani haɗaɗɗen fulawa ya sa ta karɓa ba tare da tunanin komai ba. Can ta matsar da fulawa kamar wacce ta riko kashi, inda fuskar ta na kallon wani barin. Duk da hakan atishawa take sosai, idanuwanta ya tara ruwa. A hakar ta karasa ɗakin Yasmin. Tana shiga Yasmin ta daka mata tsawa. "Ke kin san muhimmancin fulawan nan kuwa da zaki riko min ita kamar kin riko kashi? Waya ki rungume ta sosai a jikinki kuma ki zauna nan ƙasa sai sanda na sallame ki." Sulalewa ta ƙasa, zuciyarta kamar za ta fito. In hankalinta yayi dubu to fa ya tashi, a ranta take furta, "Na shiga uku. In wannan ne hukuncin Yasmin a gare ta, yau ta gama lalacewa." Aiko kamar ta canka daidai, Yasmin na zaune tana danna waya tana kuma kallon ta da gefen ido. Cikin matuƙar azaba take jera atishawa. Fuskar ta ta rini ta yi wani irin ja. Ga kuma kuraje nan da dama ba su warke ba. In ka ga idanuwanta sai ka tausaya mata, kamar an zuba mata barkono. Kusan awan ta ɗaya haka sai da Yasmin ta ga za ta yi kisan kai ta ce, "Ba na abina, ki ɓace min da gani." Da sauri har tana tuntube ta mika mata fulawar ta fice. Da ƙyar ta isa ɗaki. Tana shiga kuwa zazzaɓi mai ƙarfi ne ya rufe ta. Abin gwanin ban tausayi. Adil kuwa saboda bakin cikin karasa aske kanshi da yayi, haka yayi ni yana kwankwadawa cikinsa abubuwan maye. Ba irin abin da baya kiyastawa a ran shi na tunanin abin da zai ma yarinyar nan inda ya riƙe ta. Ya tabbata a yanayin da yake cikin nan ko gaban waye ya ganta ba abin da zai hana shi afka mata.
Yana ƙara kisma zuciyar shi irin abin da zai je ya yi mata. Sai da ya kasance har tashi da ƙyar yake yi, sannan ya miƙe ya ɗauki makullin motar shi ya fito yana tangaɗi. Ya shige cikin masifaffen gudu ya fice daga gidan sai gidan abokin shi Lukman. Shi ma halin su ɗaya, saboda Hausawa sun ce ba a abota sai hali ya zo ɗaya. Ya kuwa ci sa'ar samun 'yan matan har biyu gidan nashi, inda suka raba kowa ya ɗauki tashi ba tare da sanin mummunan abin da suke aikatawa ba. Allah sarki, Baba da Indo ne suka taimaka wa Bilkisu cike da tausayinta. Cikin ɗan kayanta ta samo paracetamol ta bata ta sha. Indo ta haɗa mata ruwan wanka ta taimaka mata zuwa ban ɗakin. Da ƙyar jikinta na mugun rawa inda hawayenta suka gagara tsayuwa. Bayan ta fito, Baba ta dinga mata fifita har aka kira magarba. Da ƙyar ta sallah ta kwanta, sai wannan nauyin bacci ne ya kwashe ta, inda aikinta na dare ma Indo ce ta karɓa mata. Da ƙarfi take juya kanta tana wani irin kuka wanda duk wanda ya kalle ta haka zai yi zaton aljanu take da shi kuma suka tashi. Yau abin mamaki ba mafarki take akan yayanta ba, iyayenta kawai take hangowa a sanda suka yi mummunan hatsari a gabanta. Allah ya karɓi ran amminta da abinta ba tare da ko kiftawar ido ba. Hayaniyar mutane da kururuwar da ake yi sun zagaye su ne ya cika mata kunne. Ihun da take yi na kiran sunan iyayenta ke da mata kamar yanzu abin ke faruwa. Wani mutum da ba za ta taɓa mantawa ba ta hanga yana wani irin muguwar dariya. "Bilkisu, Bilkisu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Muryar Baba ne ya farkar da ita a tsorace. Baba ta ce, "Me ya faru Bilkisu, jikin ne?" Faɗa jikin Baba kawai ta ci gaba da kuka cikin ƙunar rai da gajiya da duk wata rayuwar duniya. Ina ma ta mutu ta huta da wannan rayuwar. Ina ma a ce kisa bai kasance mummuna abu ba a addininta. Ina ma za ta iya bin iyayenta inda suke a yanzu ba tare da Allah ya mata hukunci da wutar shi mai azabar tsanani ba. Lallashinta Baba ta dinga yi har ta samu da ƙyar ta shiru, ta lallaba ta ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi alwala. Ta zo ta yi isha'i da bata yi ba, bacci ya kwashe ta. Ta jero na fulfuli tana nema a iyayenta rahamar Ubangiji. Tare kuma da fatan halin da take ciki a duniya Allah ya fitar da ita. Ta ɓangaren Ayan yau kama alhamdulillah cikin nutsuwa ya baccin asubar fari ya miƙe. Ya jera na fulfulin shi kafin a kira sallah. Sai da ya tashi zai yi kafin ya fice. Bayan ya yi sallah sai da ya zauna ya karanta Qur'ani mai girma na awa guda kafin ya miƙe ya nufo gidan shi yana azkar a hankali. Da mai gadin shi suka gaisa kafin ya karasa ciki, a falo ya tadda Asar. Shafa kanta yana amsa gaisuwa ta yace, "Mama na, kin yi sallah?" Kai ta gyaɗa mashi kan ta ce, "Daddy, yau ma zaka kai ni wurin antin gidan su Uncle Fad?" Murmushi ya saki jin wani suna wurin Sahar kan ya ce, "A'a, yau kam ki zauna a gida da Mommy har na je na dawo." Baki ta tsumburo. Hakan da ta yi ya sa wani memory na baya ya dawo a cikin kwakwalwar shi. Me kike so in kawo miki idan zan dawo?" Hannu ta sa a haɓa a cikin tunani kan ta washe hakora ta ce, "Yes, ice cream da chocolate nake so." Ya ce, "Shikenan?" Ta ce, "I, Daddy." Da cikin harshen Fulatanci suke maganganun su. Hannunta cikin nashi ta ci gaba da mishi surutu suka haura. Sai da ya mata wanka kafin ya yi. Yau bai gyara ɗakin shi ba saboda Zahira da ke bacci kan gadon shi, kuma ya kusa makara. Cikin kayan shi kamar ko da yaushe ya shirya. Ya ɗaura rigarsa irin ta lauyoyi da kuma hula, ya fito makale a hannun shi sai da ya jawo Sahar ya rungume ta kafin ya fice. Direct gidan sa Aisha ya je, ya kuwa samu sun shirya. Sai ɗaukan su yayi suka nufi kotu inda aka fara yin shari'a tsakanin Barista Ayan Sadiq Cibado da kuma Barista Hassana Abdullah. Dukkan su kwari ne a ɓangaren ayyukansu. Sun sha gumurzu kan Allah ya kawo musu sauƙi saboda maganar da Aisha ta yi. Cikin kuka ta zayyane musu duk abin da ya faru, inda nan kuma shi yaron bai musa ba. A take aka yanke mishi hukunci da kuma tarar da zai biya Aisha. A nan zaman ya tashi cikin kallon bakin ciki Barista Hassana ta ce, "A kowane lokaci gamuwar mu ba ta kyau, abin takaici da bakin ciki, kai kake nasara. Ba damuwa ma da a karo na gaba ina mai tabbatar maka ni sai na kafa maka tarihi cikin rayuwar lauyancinka. Sai na nuna wa jama'a Barista Ayan Sadiq Cibado shi ba kowan kowa ba ne, kuma yana faɗuwa a shari'a. Sai na yi sanadiyar da mutane za su fara jin haushinka.
Saɓanin soyayyar da suke nuna maka yanzu. Wani irin murmushin tura haushi mata kafin ya nufi fita ya furta, "Allah ya ba da sa'a." Bai ƙara ba, bai rage ba, ya ficewar shi, inda sai da ya tsaya yi wa yaron nan faɗa sosai, ya kuma ba shi shawara in har ya fito ya nemi aikin yi, ya samu mata ya aure, ya kuma ba shi shawara in ya shiga prison kar ya wasa da ibada, ya nemi kusanci da Allah. Wani irin tausayin yaron kuma ya kama shi ganin yadda yake kuka, hankali ya karasa maganar shi da duk wanda ya fita don Allah ya neme shi. Sa Aisha ya ɗauka bayan an wuce da yaron, yana ƙoƙarin tada mota aka wankwasa mishi gilas. A hankali ya sauke. Wani ne cikin murmushi ya ce, "Yallaɓai, ni ɗan jaridar gidan TV ne. Wannan katin gayyata ne na shiri na musamman da muke so ka gabatar mana kan fyaɗe, zina da ake aiwatarwa a wannan lokaci. Jiya na je ofis ɗinka ban same ka ba. Allah ya sa za mu samu lokacin ka dai." Karɓa yana ɗan murmushi, a ran shi ya furta, "Lalle wannan ya cika ɗan jarida." A fili ko ya ce, "Zan duba na gani insha Allah. Ina fatan dai da lambar waya a ciki." Amsa mishi ya ce, "Iya, akwai." Godiya ya mishi ya ja motar shi ya wuce ya kai su Aisha gidansu, inda ya ba babanta kuɗi masu ɗan kauri akan ya ja jari, sannan kuɗinta kuma ajiye mata kayanta. Godiya sosai suka mishi da addu'o'i, ya ja motar shi ya fice daga unguwar. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.